أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل، والماسك بأسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأعبل، والثابت القدم على ذهاليفها في الزمن الأول، وعلى آل الأخيار المصطفين الأبرار. ‘Yan uwa musulmi masu saurare a wannan shiri mai albarka na dausayin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, marabanmu da lale da dawowa cikin wannan dausayi mai albarka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Iza marartum bi riyadil jannati farta'u." In kuka zo wuciya kuka ga dausayin aljanna, to ku tsaya ku yi kiwo. Ko shakka babu, babu dausayin da ya kai salatin manzon Allah. Saboda haka muna godiya ga Allah da dawowa domin ci gaba da kiwo a wannan dausayi mai albarka. Idan masu saurare ba su manta ba, mun tsaya inda muke magana akan wato abin da ya shafi wajibcin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muka ambaci cewa malamai sun tabbatar da cewa duk lokacin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wajibi ne a wannan gabar bawa ya tsaya ya yi wa manzon Allah salati. To malamai sun istidlali akan wannan bisa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wanda wannan hadisin Ɗabarani ya fitar da shi, Ibn Kasir ya fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Man zukirtu indahu falam yusalli alayya fadakhala an-nara fa ab'adahu Allah." Cewa wanda duk aka ambace ni a inda yake, ya ji sunana ya zai kewa kunnensa, amma sai bai yi min salati ba, sai ya zama sababin wannan Allah ya shigar da shi wuta, to Allah ya nisa tashi a cikin wutan. A cikin wannan hadisin akwai abubuwa guda uku ababen kallo. Na farko shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi musamaha ga wanda zai ji an ambace shi a gabansa amma ya shiru ba. Na biyu, yin shirin ka iya jawo mutum ya shiga wuta. Sannan na uku, ba shiga wuta kawai ba, yana iya jawo mutum ya yi nesa, domin addu'a ce ma, yana iya jawo mutum ya zurfafa a wutan ma can ciki, a azanallahu a jarana. Sannan an rawaito cewa wato an rawaito kamar yadda shi ma Ɗabarani ya rawaito a cikin Mu'jamul Kabir da Ibn Kasir a cikin tafsir, wato Tafsirul Qur'anul Azim, shi ma wannan cewa ƙila lahu, an ce da manzon Allah: "Ya Rasulallah, ya manzon Allah, ara'aita qaulullahi azza wa jalla, ya Rasulullah, ashe baka ga wato faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi?" Allah yana ce Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato manzon Allah, me zaka faɗa game da wannan aya? Faqala nabi. Shi yasa a yau wannan riwaya ina so ta shiga kunnuwa kuma mutane su fahimce ta fahimta mai zurfi, su fahimci ma'anarta. Wanda duk ya gan shi a da'irar salatin Annabi, ya gan shi a dausayin salatin Annabi, to ya tabbata wa kansa Allah ya nufe shi da alheri. Allah bai nufi masa azaba ba, Allah bai nufi ya taɓar da shi ba, Allah ya gama nufinsa da alheri. Wanda ya tsinci kansa a da'irar salati, to abin da ya kamata ya yi ta wa Allah godiya akan godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Hadha min al-ilmi al-maknuni." Sha'anin salati, yi min salati, wannan aya da Allah ya ce Allah da mala'ikunsa suna yi min salati, to fa yana daga cikin ɓoyayyun ilimi, wato wani ilimin Allah ɓoyayye. Sai manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Walaula annakum sa'altumuni anhu ma akhbartukum bihi." Ku ɗin ma ba don kun tambaye ni dangane da salatin ba, ba zan ba ku labari ba, saboda wannan wani abu ne ɓoyayye. Ya ce, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki, wakkala bi malakai ne, ya wakilta mu wasu mala'iku guda biyu. Fala uzkaru inda muslimin fayusalli alayya Illa qala dhalika al malakani ghafarallahu lak. Wa qala Allah ta'ala wa mala'ikatihi jawaban lidhainikal malakaini amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala uzkaru, ba a ambatona. Allah ya wakilta mu wasu mala'iku guda biyu. Aikin waɗannan mala'iku, fala uzkaru inda musulmin, ba a taɓa ambatona gaban wani musulmi ba, fa yusalli alayya, sai wannan musulmi ya mun salati. Illa qala zalikal malakani, face waɗannan mala'iku guda biyu sun ce gafarallahu laka, kane mun salati, mala'ikun na kusa, sai su ce Allah ya maka gafara. Mala'iku guda biyu aikinsu daga kaiwa manzon Allah salati su nema maka gafara Allah. In suka nema maka gafara Allah, wa qala Allah ta'ala wa mala'ikatahu, sai shi kuma Allah da mala'ikunsa su faɗa jawaban lizainikal malakaini, amsa wa waɗannan mala'iku sai su ce amin. Na tambaye ka ɗan uwa, na tambaye ka ɗan uwa mai daraja mai saurare, ka samo min ibadar da aka ce in ka yi ta mala'iku ne za su yi ma addu'a. Wanda zai amsa maka addu'ar ya ce amin, Allah ne da mala'iku. Manzo Allah ya ce Allah ne da mala'ikunsa su za su ce da addu'an nan da waɗannan mala'iku guda biyu suka yi masa, sai Allah ya ce amin, mala'iku ma su ce amin. An fahimta? Wala uzkaru inda muslimin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai zama kuma a ambace ni gaban wani musulmi ba, fala yusalli alai, shi kuma ya ƙi min salati, illa qala zalikal malakani, face sai waɗannan mala'iku guda biyu sun ce, waɗannan mala'iku guda biyu sai sun ce la gafarallahu laka, kai da aka ambaci masoyin Allah, kai da aka ambaci masoyin Ubangiji Rahman, ba kai masa salati ba, kar Allah ya maka gafara. Wa qala Allah ta'ala wa mala'ikatahu, sai Allah da mala'ikunsa su ma su ce lizainikal malakaini, ga waɗannan mala'iku addu'an nan da suka yi, sai su ce amin. Allah ya ce amin. To a nan shi kaga wacce asara ce, wacce taɓewa ce, wacce lalacewa ce ta kai kunnen ka ya ji sunan wannan masoyi alhabibil mahbub, amma ka ja baki kai shiru ka kasa masa salati. Allahumma salli alaihi wa alihi wa sallam, Allahumma salli alaihi wa barik alaihi. To saboda haka salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ilimi ne taskatacce kamar yadda manzon Allah ya siffata mana. To sai ya zama kai ba wai sai sunan ya girma ba, ka ɗora rayuwarka, ka sabarwa rayuwarka, ba ka da aiki sai yawaita yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. To ko shakka babu dukkan alkhairi wato zai game ka, dukkan albarka za ta game ka. To bayan wannan abin da ya shafi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an faɗa an ce me hikimar su mala'iku a ce su yi wa manzon Allah salati. Salati kamar wani aiki ne na neman falala, na neman lada, neman kusanci zuwa ga Allah. Mala'iku kuma ba sa sabo. Iya matsayin da Allah ya ajiye su na kusanci suna kansa kullum. To in sun ibadar, me suke nema da ita? In sun yi salatin, me suke nema da salatin? Wani zai iya tambaya haka, sai mu ce masa akwai hikimomi na Ubangiji a cikin mala'iku ma su yi salati. Akwai darajoji da suke samu ƙarƙashin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. An faɗa aka ce duk da kasancewar mala'iku an halicce su ne da hankali tsantsa, babu ɗabi'ar dabba a tare da su. To amma su ma akan jarrabe su kamar irin yadda ake jarraba mala'iku. Misali, akan jarrabe su da tsoro. Mun gani wata rana tattaunawa ta haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu, cewa Jibrilu, shin wato Ubangiji ya ambace da suna rahma ga talikai, kai wannan rahmar ta same ka? Jibrilu ya ce ta same ni ya Rasulullah. Ya ce ta ya ka samu wannan rahma? Ya ce ya Rasulullah, Allah yana aiko ni da saƙo zuwa ga annaba, amma ban gushe ina tsoron kar ya zama ina aikata wani abu na laifi a ciki ba. Sai da Allah ya ambace ka da suna rahma, ni kuma albarkar wannan sai Allah ya buga wa aiken da ake min stamp na cewa muta samma amin, cewa ni mai biyayya ne kuma amintacce ne ni cikin saƙon da nake ce. To na samu wannan ne albarkacinka. To mala'iku na faɗawa cikin irin wannan yanayi na tsoro, ya zama suna fargaban abin da suke. To salatin manzon Allah sallallahu, kamar abin da ya faru ga waƙiyar Iblis, Wanda aka ce da shi ya sujjada, daga baya aka wayi gari wato rashin sujjadar ya nesa tashi daga halar Allah, shi kenan ya fita kuma cikin jefaffun Ubangiji. To salatin Annabi da mala'iku suke yi shi yake saman musu da nutsuwa, albarkacin salatin da Annabi kuma yake nesa tasu daga dukkan wani bala'i. Ko ta ruwaya ya zo a cikin sharhin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce wata rana Jibrilu aminul wahayi ya taho domin ya sauko zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan hanya ya ga wani abu mai ban mamaki. Wannan abin da ya haɗu da shi, sai ya sauka zuwa inda dutsen nan da ake kira Jabal Qaf. Sai ya jiyo wani nishi mai tasiri, sai ya gane a kusa da dutsen akwai wani halitta wanda yake cikin damuwa. Ya bi inda sautin nan yake, sai ya je tadda ashe sautin mala'ika ne. Wannan mala'ika daga sama yake, kuma asali yana da matsayi mai girma wanda yana zaune ne ma a wato mazauna al'arshi. Yana daga cikin wato mala'iku maɗaukaka, kuma akwai mala'iku guda 70,000 su ne masa hidima. An fahimta? To amma lokacin da ya je ya gan shi, sai ya gan shi wato a duk fuka-fukansa sun karye kuma baya iya tashi. Sai ya tambaye shi me ya faru. Sai shi mala'ikan yake ba mala'ika Jibril labari. Ice a daren Mi'raji, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isa zuwa al'arshi, lokacin da manzon Allah ya je, kowane mala'ika na tashi yana marabtan manzon Allah, yana maraba da zuwan Annabi. To amma shi sai bai motsa daga inda yake ba. Wannan shine laifin. Kowa ya miƙe yana maraba da manzon Allah, amma shi bai motsa ba. Ice wannan ya sa aka jarrabe shi, daga nan aka wurgo shi zuwa ƙarƙashin ƙasa, aka wurgar da shi zuwa inda ya gan shi a nan gurin. Saboda haka ya nema daga mala'ika Jibril, ya ce to saboda haka ka nema mun ceto gurin Allah, ka kuma nema mun afuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Nan da nan mala'ika Jibrilu ya faɗi, ya nema Ubangiji kirari, ya roƙi Ubangiji cewa ya gafarta wa wannan mala'ika. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanar da mala'ika Jibrilu cewa ya gaya wa wannan mala'ika zai samu afuwa kuma zai samu gafara, amma da sharaɗi sai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. In yi masa salati, za a mai da shi matsayin da yake kai. Nan da nan mala'ika Jibril ya gaya wannan wato mala'ika, take mala'ikan ya zama fa akhadha yusalli ala nabi, ya dinga wa manzon Allah salati, yana salatin fataharrakat ajnihatu, sai fukafukin sa ya fara motsi. Nan da nan sai ga fukafuki ya daga, sai gashi ya tashi sama, sai koma inda yake. Ya samu wannan ne albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faru ga ubanmu Adam. Kamar abin da muke itikadi, annabawa da mala'iku ma'asumai ne, ba sa saba wa Allah, ba sa saba wa Allah. Amma Adam ya ci ganyen bishiyar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da shi kar ma ya kusaci bishiyar, wala taqraba minha, kar ka kusace ta kai da matarka. Daga baya kuma ya ci. To amma da ya cin, da menene aka mai da shi zuwa matsayin da yake ciki yake kai, kuma aka yafe masa duk abin da ya faru? Shine da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓanci kowane annabi da wata karama wacce ta keɓanci shi wannan annabin ne. Shi yasa ‘yan uwa, hanya wacce take a sarari ta nuna ƙauna wa manzon Allah, ta nuna zaubani, narkewa da zagonyewa a cikin manzon Allah, ita ce hanyar yi masa salati. Duk wanda ka ga ya maƙale wa salati, abin da yake baka shine wannan mutumi ya zagonye a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Annabi Adam an keɓe shi da cewa mala'iku su yi masa wato sujjada. Annabi Nuhu an keɓe shi da amsa addu'a, ya yi addu'a take Allah ya hallakar da mutanensa. Annabi Ibrahim an keɓance shi da matsayi na hulla, wato kasancewarsa badaɗin Ubangiji. Annabi Musa an keɓance shi da matsayin mukalama, ya yi zance da Ubangiji. Annabi Dawud an keɓance shi da matsayin khilafa, halifan Allah ne. Annabi Sulaiman an keɓance shi da mantiqat tayr, yana jin magana tsuntsaye, yayi magana da su da sauran dabbobi. Sannan Annabi Isa an keɓance shi da shifa'il marda, warkar da marasa lafiya, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. To.
To da me aka keɓi nama annabin? Da me annabinmu ya fi kowane annabi? Shine wa Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam karramahu bis salati alaihi. An keɓi manzanmu, an zaɓe shi da cewa shi fa ba maganar wai abin da ya shafi sauran mutane ba, a'a, mahaliccin mutane Allah da zatinsa maɗaukaki ya ne wa manzon Allah salati. Wannan girma, Allah bai kira ya ne wa Nuhu salati, bai kira ya ne wa Adam salati, Ibrahim, Musa, Isa, sa'irul anbiya, ba wanda Ubangiji ya irin wannan takrimi sai afdalu khalqillah, annabiyur rahma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya keɓance shi, ya sharrafa shi da matsayin cewa shi Ubangiji ya ne masa salati, kamar yadda Ubangiji yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ibn Abbas ya ruwaito annahu lamma nazalat hadhihi al-ayatu al-karima, lokacin da wannan aya mai girma ta sauka, ihmarrat wajanata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun yi ja, hatta asbahata karruman, har suka zama kamar wato ruman, bayan ruman ja ne jawur da kuma 'ya'yan cikinsa. Me yasa wannan idan ya ja? Ice min katharatil farhi wal bishara, saboda yanayin yawaita farin ciki da albisharar da aka gani tare da manzon Allah. Da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, fa talaba minhum ayyuhanni'uhu ala nuzuli hadhihi al-aya. Annabi ce da sahabbai a gaya wa kowa su zo su taya shi farin ciki. Me yasa za su zo su taya shi farin ciki? Ga ayar salati ta sauka gare shi. A je a gaya wa mutane Allah ya yi umarni a yi masa salati, saboda haka a taho a taya shi murna, a taho a taya shi murna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allati hiya indahu khairun min ad-dunya wa ma fiha, wanda wannan ayar da ta ƙunshi cewa Ubangiji ya umarci a yi masa salati ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Wa qara'a alaihimul aya, ya karanta musu wannan aya ta inna Allaha wa mala'ikatahu. Faqalu lahu, sahabbai suka dinga cewa da khairul bariya, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna cewa da shi hani allaka ya Rasulallah, farin ciki ya tabbata gare ka ya manzan Allah, farin ciki ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Allah ya nemi maka salati, wa ya kai ka a gurin Allah? Mala'ikun Allah su ne maka salati, wa ya kai ka a gurin mala'ikun Allah? An umarci zababbun muminai su yi maka salati, wa ya kai ka matsayi ya Rasulallah? Ha? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To anan ne sun maƙila lahu, sai aka ce da shi ya Rasulallah, ya manzan Allah, ara'aita qaulallah, yanzu baka ga abin da Ubangiji ya faɗa na inna Allah wa mala'ikatahu? To sai kawo riwayar da muka kawo a ɗazu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha min al-ilmi al-maknun, yace ai wannan yana daga wato ɓoyayyen ilimi wanda fala uzkaru inda muslimin, ba za a ambace ni a gaban wani musulmi fa yusalli alayya, yayi min salati, illa qala lahu zalikal malakan, sai waɗannan mala'iku guda biyu sun ce gafarallahu laka, kamar yadda muka gabatar a baya. To saboda haka salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata hanya ce wato mai ɓullewa ga duk wanda ya riƙe ta. Wata hanya ce da take sada mai yin ta zuwa ga Ubangiji lafiya lau. Wata hanya ce da take kai duk wanda ya riƙe ta ya haɗu da Allah cikin wato salama. An fahimta? Akwai abubuwan da ya kamata mu kawo a nan dangane da abin da za su nuna mana ƙadari irin na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na farko, shin salatin in muka yi wa annabi yana ƙara wa manzon Allah wani matsayi ne? Ko a'a, fa'idar salatin kawai tana koma wanda ya salatin ne? Ko kuma a'a, in mutum ya salati annabi na amfana da salati, kai da kai salatin kai ma kana amfana. To a nan akwai abubuwan lura. Wato na farko dai, amsar farko, annabi na amfana da salatin. Idan muka yi salati, wannan salatin yana ƙara wa manzon Allah ƙarin daraja a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarin ladansa. An fahimta? Sannan mu ma muna amfana da yi wa manzon Allah salati, domin muna samun lada kuma yana ƙara mana kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka fa'idar salati tana komawa ne zuwa ga shi wanda muke wa salatin da kuma mu da muke yin salatin, dukkanmu kowa na amfana da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato misalin wannan, misalin yin salati kamar hadisin nan da yake cewa wato tanakahu wa tanasalu fa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyamah, cewa ku yi aure ku haifa zan yi alfahari da ku. To annabi zai alfahari da mu saboda salatin da muke masa, za mu daɗa masa, za mu nema masa daɗin matsayi da kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma malamai sun tabbatar da cewa salati yana da wasu khasa'is, wanda a nan za mu ambaci wasu keɓance-keɓance da cikin zikirai salati ya keɓanta da su koma bayan sauran zikirai da muke da su. Misali, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya cewa ga wani takaitaccen littafi ko wani halƙoƙi na shiri da za ka iya ƙunshe abin da salati ya ƙunso ka faɗa ba, amma dai za mu ɗan rairayo wasu 'yan nukuɗoɗi kaɗan da zai zama 'yan uwa sun amfana dangane da abin da ya shafi khasa'is na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko, yin salati ɗabi'antuwa ne da ɗabi'ar Ubangiji. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana shi yana wa manzon Allah salati. In ka zo za ka yi salati, za ka yi irin aikin Allah ne. Irin aikin Allah ne. Kuma dama Ubangiji subhanahu wata'ala a harshen annabinsa manzon Allah ya ce mana mu ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Takhallaqu bi akhlaqillah. Ku ɗabi'antu da irin ɗabi'un Allah. To salati ɗabi'ar Allah ce. Yayin da mai salati ya zo yana salati, ya sani ba wani guri da ya iya tarayya ko ya iya samun wata ɗabi'a wacce take ta Ubangiji ce, Allah na yi kana yi banda salati. Duk abin da kake yi Allah baya yi. Kana ci baya ci, kana sha baya sha, kana bacci baya bacci, kana aure baya aure, duk abin da kake yi baya yi. Mu dawo sa'irul ibadat din ma, kana sallah baya yi, kana azumi baya yi, kana zakka baya yi, kana haji baya yi. Ba wata ibada da zaka ɗauko da ibadunka da mu'amalarka ba wacce kake yi Allah yake yi sai wannan. Yayin da ka zo za ka yi salati, ya kamata ka fara gaya wa zuciyarka don ka halarto girman wanda ake wannan salatin, cewa girmansa ya isa. A nan kaɗai ne ka ɗabi'anta da ɗabi'ar Allah. Allah yake yi, kai ma yau gashi an waffaƙar da kai, ka zo za ka yi irin aikin Allah. So da haka nukuɗar farko kuma wacce za ta gaya ma lallai a halitta babu irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a kan abin da ya shafi annabi ne za ka yi irin abin da Allah ke yi. Allah na salati, yau kai ma gashi an waffaƙar da kai za ka yi salati. Abu na biyu, yi wa Allah biyayya. Duk wanda ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati, to ya aikata umarnin Allah, ya bi Allah. Shi kuma duk wanda ya bi Allah yana samun rabo wanda yake babba, da rabon duniya da lahira. Shine Ubangiji ya ce, ya umarce ka, ya ce, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi, ku yi masa sallama sallamawa. To in kai ka bi Allah cikin abin da ya umarce ka, shi kuma wanda ya bi Allah cikin Lahzab, Ubangiji yana cewa wa may yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya bi Allah da manzansa to ya rabauta rabauta wacce take mai girma. Saboda haka yin salati biyayya ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Bayan wannan, nukuɗa ta uku shine ka sa riga irin rigan mala'iku. Rigan mala'iku shine daga cikin masu yin salati bayan Ubangiji subhanahu wata'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah da mala'ikunsa, Allah da mala'ikunsa suna salati. Saboda haka a nan in ka tashi za ka yi salati, to fa yanzu rigar mala'iku ce a jikinka, irin aikin da mala'iku suke yi, to a nan sai ka ɗauka. Ba inda ɗan adam yake saka rigar mala'iku da sifa irin ta mala'iku sai ya je da'irar salati. Da ka zo za ka yi salati, to a nan ka koma al'insanul malakuti, wato mutum mal'aki ruh, ruhinka ya koma ruhin mala'ika.
A dai shi sa waɗanda suka san asrar na salatin annabi, ku tambaye su, wallahi za su gaya muku yayin da kake salati kakan samu wani shu'ur da kai da kanka zaka tabbatar wannan shu'ur ɗin da kake ji ba a cikin duniya kake ba. Ruhinka yana zaga malakut, kamar yadda ruhin Ibrahim Allah yake cewa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Masu salati ruhinsu yana zaga malakutan Allah. Saboda haka yayin da kake salati a daidai wannan lokacin mutum ne kai, amma wato da ruhi mal'aki, wato da ruhi malaki. An fahimta? Saboda haka ruhinka yana zaga masarautar Ubangiji subhanahu wata'ala, yana saryani, yana yawo. Shi yasa idan ma'abota salati suna baka labarin irin hadarat da maqamat da suke zagayawa albarkacin salatin manzon Allah, sai ka sha mamaki. Sai ka sha mamaki.
Sharif.
Na bismillah.
Sharif Shibli Sharif Ibrahim Warure, a musamman abokin aikin namu lokaci yana hararan mu, kuma gashi dama mun ba da lamba cewa za a dinga turo da saƙonni. To wannan tambayoyi za mu haɗe su ne gaba ɗaya, idan aka samu lokaci sai a dinga shigar da su a hankali a hankali. To amma akwai wannan yana cewa ya ya kamata mai salati ya zama, musamman wani zaka ga ga salatin ana yi amma wajen mu'amala da jama'a akwai ɗan gyararraki a mu'amalarsa. To ya ya kamata mai salati ya zama, saboda ka ce salatin ba kawai a baki ba ne ba, ana so shi ma a ɗabbaka irin ɗabi'u na manzo Allah.
Shi yasa a ma'anar salatin a karatunmu na baya muka ambata cewa ba wai iya lafazin baki ne salati ba. Kwaikwaita ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma salati ne. Ka iya cewa ma su ne mafi ƙarfin salati. Bayan wannan na zikiri da ake yi, to kuma ya kamata dukkan jawarih ɗin mutum, gaɓoɓin mutum, za mu zo mu yi magana akan wannan daki, cewa gaɓoɓin kana salati. To hanyar da ya kamata mai salati ya zama shine a ga duk inda zai motsa yana motsi ne irin yadda manzon Allah ya ce a motsa. Wato salati ya kyautata gaɓoɓinsa, salati ya kyautata ɗabi'unsa daga an gan shi. Koyaushe ina cewa ba wai kamata a ce kai ka dinga tuna annabi kawai ba, a ka kai munzalin da in an ganka ake tuna annabi. Saboda tajalliyat